'Yan sanda a Nasarawa sun ce wasu masu garkuwa da mutane sun tsere bayan hatsari, inda suka bar naira miliyan 6.900 da manyan bindigogi. Rahotanni sun nuna cewa wani jami'in VIO ne ya fara gano bindiga da kuɗi a cikin motar kafin a miƙa su ga 'yan sanda. Bincike ya kai ga cafke wani daga cikin gungun masu garkuwa wanda ya amsa laifin da ake tuhumar su da shi. Hatsarin ya faru ne a safiyar Litinin da misalin ƙarfe 9 na safe a kusa da wajen da jami'an VIO ke tsayuwa lokacin da motar ƙirar Opel Vectra ta yi hatsari. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar DSP Rahman Nansel ya ce sun samu kiran gaggawa bayan hatsarin, inda jami'ai suka isa wurin. Jami'in VIO ya miƙa bindigar Z3 da ya samu a motar tare da wasu kuɗi kafin daga baya aka tura motar zuwa ofishin 'yan sanda. Bincike a ofishin ya gano ƙarin makamai da suka haɗa da bindiga ƙirar AK-47 da bindigar Type 06, bindigar Z3, tarin harsasai da kuɗin fansa har naira miliyan 6.900. DSP Nansel ya bayyana cewa haɗin gwiwa tsakanin 'yan sanda da sojoji ya taimaka wajen cafke wani mutum mai suna Mohammed Tahir, mazaunin Barkin Ladi a jihar Filato. A lokacin tambayoyin, wanda aka kama ya amsa cewa yana daga cikin gungun masu garkuwa da mutane bakwai da suka yi garkuwa da wani lauya a Nyanya, Abuja, inda suka karɓi kuɗin fansa. Sannan kwamishinan 'yan sandan jihar Shettima Jauro Mohammed ya ba da umarnin miƙa kayan da aka ƙwato tare da wanda aka kama ga sashen binciken manyan laifuka SCID a Lafiya. Sannan ya bayyana cewa ana ci gaba da neman sauran 'yan bindiga da suka tsere tare da kira ga al'umma da su ci gaba da kai rahoto ga jami'an tsaro. Sannan DSP Nansel ya yi kira da cewa haɗin kai tsakanin al'umma da jami'an tsaro ne kaɗai zai taimaka wajen magance matsalar garkuwa da mutanen da ta addabi al'umma.